Abubuwa ne kamar haka da muka saba rufe saƙo da su. Abu na farko da zan rufe saƙo da shi, jiya na yi maganar abin da ya shafi maganar tsaro da sulhu. Wannan mai girma ƙaramin ministan tsaro ya Dr. Matawallen Maradun ya yi cewa suna tafiya da fuska guda biyu. Wani ya turo mu wani saƙo ya ce wai na cika magana akan harkar tsaro. Na ce ku faɗa mai, shi ba jami'in tsaro ba ne. Maganganun da nake yi, inda bai taimakon ƙasa ko da ita gwamnati ya kamata ta neme ni akan abin, a ce to in bari maganganu na sana ta da ƙura. Amma su sun sani taimaka musu muke, ba mu da wata manufa illa muga cewa ƙasar ta zauna lafiya. Mu a hasarar da muka yi shine saboda rashin zaman lafiya, akwai inda da muna iya zuwa da awa, amma yanzu ba ma iya zuwa saboda yanayi. Saboda haka ɗaya daga cikin ribar da mai da'awa zai samu in ana zaune lafiya, yakan ba shi dama duk inda yake so ya shiga intisharin addinin Allah, wanda in ba a zaune lafiya ya rasa wannan amincin. Na ce to in bai sani bai sani, mu maganganunmu taimakon ƙasa suke da kuma jami'an tsaro, shi yasa muke ta magana akan matsalar tsaron. Wanda ma bata dame su ba, ina ruwansu? Kaga suna magana akan ta? Ai ba ruwansu. Ai ko me zai faru ya daɗe ya faru. In dai matsala bata zo kansu ba, abin da karin magana Bahaushe wa idan jifa ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa ko? A musulunci kuma kamata in jifa ya tsallake ka to kai ya faɗa kan kowa, shine daidai. To maganar da yayi, ya ce suna da fuska guda biyu. Yace akwai fuska ta yaƙi, sannan akwai fuska ta sulhu. To ba yadda za a yi ana rigima da mutane, ita fuska ta yaƙi an ga masu yaƙin an san su. To cikin shawarar da muke bayarwa, ya kamata ya zamanto su kafa kwamiti na sulhu. Yadda ake ganin fuska ta yaƙi, to fuska ma ta sulhu a yi mai a ganta. Ai kun ga yanzu kwanan nan wutar da Isra'ila take ɗiba. Ina so ku fahimci wani abu, ba fa kowane lokaci fa ƙarfi ke amfani wajen murƙushe abu ba. Wannan maganar na faɗa, na ce Janar Christopher Musa ya yi ta a majalisa, ya ce kaso 70 cikin 100 na magance matsalar tsaro a ƙasa yana da alaƙa da samun ingantaccen shugabanci ne. Ya ce abin da suke iya magancewa da gindin bindiga bai wuce 30 cikin 100 ba. Wannan zai nuna 30 cikin 100 bai wuce ba. Wannan fa janar ne na soja fa, shine chief of defense fa yake magana ba a majalisa. To dala ya za a wani ya zo yana maganan cewa yana ganin cewa kawai ƙarfi ne shi kaɗai ne hanyar da za a samu zaman lafiya? Shi yasa muka ce to yanzu tun da sun yi magana sun ce suna da fuska guda biyu, akwai fuska ta yaƙi, akwai ta sulhu. To yadda ta yaƙin take a fili, to ta sulhu ma ya kamata ya zama a fili take. Dan bai yiwa wanda kuke rigima da shi ka ce za a yi sulhu, bai san da wa za a yi sulhun ba, me ya asasin sulhun, sannan a ce za a yi sulhu. Su kiran da muke musu, su 'yan bindigar nan, su ji tsoron Allah. Kamar yadda na faɗa jiya a gurin karatu, na ce da mutum ɗaya ne ke iya magana cewa an zalunce su a ƙasar nan, amma yanzu malamai da yawa suna iya fitowa su faɗi cewa eh lalle an zalunce su, an cuce su, wanda zaluncin shi ya haifar da wannan matsalar. So tunda an fara samu a cikin ƙasa mutane suna magana cewa an yi ba daidai ba, to ku kuma ku duba girman Allah, in an zo da fuska ta sulhu wanda babu yaudara a ciki, akwai gaskiya, to ku buɗe ƙirjinku a yi sulhu don ku zauna lafiya, al'umma ta zauna lafiya. Abin da ya sa muke faɗa muku wannan, Allah yana da sunna a doron ƙasa. Bahaushe yana cewa komai nisan gona to akwai kunyar ƙarshe, ko kuwa? Kamar yadda da Larabci suke cewa mahama ɗalan lailu, duk yadda dare zai tsofa, labudda min tulu'il fajr ko? To za ku ci karo da abu uku. Abu na farko, idan an buɗe ƙofar sulhu, ko dai ku karɓa a zo a yi sulhun da babu yaudara a ciki a zauna lafiya, ko kuma ɗayan uku su ya faru, amma babu ƙasar da za ta zira ido ana irin wannan ta'addancin abin kuma ya ci gaba da tafiya haka. Ko dai Allah ya haɗa rigima tsakaninku, wani ya kashe wani, wannan ya fi komai sauƙi a gurin Allah. Ko.
Ko kuma su jami'an tsaron Allah ya kawo wa'adi sai nasara akan mutum, ko kuma yanayi zai kai girma da abin da mutum yake iya yanzu da ƙarfin shi, Allah ya karɓe lokacin, wallahi ba zai iya ba saboda shekaru sun tafi. To kuma wannan aikin ba wani mutum a cikin ku, ni na san ba sa fatan dukansu su mutu a kai gaba ɗaya, sai dai wanda Allah ya kaddara cewa yanayi ya zo ya mutu a kai. So muna kiran ku zuwa ga cewa ku tuba, in an buɗe ƙofa ta sulhu ku zo a yi sulhu da ku don al'umma ta zauna lafiya. Shi yasa daga cikin shawarar da muke ba wa'annan kwamitocin da za a yi shine akwai guraren da farko tukunna suna buƙatan a tsagaita wuta ne kafin a kai zuwa ga cewa su ajiye makamai, al'ummar yankin su samu mai aminci cewa duk wanda ke rayuwa a yankin ba a taɓa shi. Akwai lokacin da ba za ka iya maganin ɓanna ba sai da wanda kake ganin shine maɓannacin. Ni na san akwai wani ciyaman da aka je za a sace mai janareto, da aka kama wanda ya zo satar janareton za a bige shi, sai ce kakku taɓa shi, sai ya ɗauke shi gadi, duk wata yana biyan shi, sai ba shi gadin janareton. Ka ga magana yanzu an sata janareto ai bata taso ba ko? To akwai lokacin da in kana so kai maganin wani rigimamme ne, in kana so kai maganin wasu 'yan rigiman, to sai ka amfani da shi, sannan sai kai maganin rigimar wasu. Shine walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu walakin Allah zu fadlin alal alamin. To wannan shine. So muna da wani saƙon, amma dai zan bar shi wannan sai gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.